Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga tarayyar Najeriya na cewa rikici ya ɓarke a jihar Lagos saboda ƙarancin naira a hannun mutane. Rahoton wanda ya ci gaba da cewa ana zaman tankiya a yankin Ikorodu na jihar Lagos da kewayensa, biyo bayan rikicin da ya ɓarke a kasuwar Mile 12 da safiyar Juma'ar nan. Rikicin da aka ce ya ɓarke saboda ƙarancin naira a hannun mutane. Mile 12 dai shahararriyar kasuwa ce da ta ƙasa da ƙasa inda ake sayar da kayayyakin abinci. Ganau sun ce an yi harbe-harbe, lamarin da ya sa akasarin ma'aikata da suke kan hanyarsu ta zuwa wajen aiki suka koma gida, musamman ma waɗanda ke fita wajen Ikorodu. Rikicin ya bazu zuwa unguwannin Ketu da Ojota waɗanda ke kan hanyar Ikorodu. Sai dai rahotanni sun ce an tura sojoji wuraren don daƙile yaɗuwar rikicin. Majiyoyi sun ce rikicin na da nasaba ne da ƙarancin naira da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, abin da ya haddasa nakasu ga harkokin kasuwanci ya kuma gurgunta galibin 'yan kasuwan 'yan Najeriya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan canji da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo a ƙarshen mulkinsa.